Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Wace ce jaruma Momee Gombe? Jaruma Momee Gombe shahararriyar jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood wacce ta taka wata rawar gani ta musamman, wacce kuma ta ga jiya ta ga yau, wacce kuma ta fuskanci ƙalubale iri-iri. Shin wanne irin ƙalubale Momee Gombe ta fuskanta a cikin masana'antar Kannywood yanzu haka, kuma wacce rawar gani take takawa a masana'antar ta Kannywood? Jaruma Momee Gombe jaruma ce wacce ta fara harkar fim wanda tun bata da wayo, wanda har ta kai ta kawo ga yanzu haka ta samu gogewa a cikin masana'antar ta Kannywood, wanda yanzu haka muke ganin cewa babu wata wacce za ta nuna mata cewa ita lalle babu shakka babbar jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood din, wadda ita ma in bata nuna hakan ba. Lalle babu shakka jaruma Momee Gombe jaruma ce wacce ta amsa kiran shauran mata jarumai, wanda har ma da ta amsa kiran shauran mata jarumai din muke ganin cewa yanzu haka a cikin masana'antar ta Kano za mu iya kiranta da namba ta ɗaya a cikin shauran matan jarumai, wanda muke hango jaruma Momee Gombe a shauran fina-finai waɗanda suke sun taka karya sun karya, wanda kuma suke amsa kira a yanzu haka a wannan lokacin da ake yayin series, wanda muke hango kuma jaruma Momee Gombe a cikin sauran waƙoƙi. A lokacin da aka yi fira da Momee Gombe, an nemi jin ta bakinta cewa menene abin da ya kwadaitar da ita na ganin cewa ta shigo wannan cikin masana'anta ta Kannywood tsindin gadan-gadan kamar haka. Ta ce ita babu shakka tana buƙatar ta ga duniya ta santa, kuma bayan duniya ta santa, ta santa akan irin abubuwan ita kuma da take ra'ayi din, kamar irin menene to kenan jaruma Momee Gombe take ra'ayi. Sai aka tambaye ta, bayan da aka tambaye ta sai take cewa tana so ta nuna wa mutane cewa lalle babu shakka harkar fim ilmantarwa ce. Haka zalika ita ma kuma ta fitowa a ɓangaren da za ta wa'azantar da mutane. Idan dai har mutane za su riƙa kallon fina-finan Momee Gombe, za su ga akwai darasi sosai a cikinsu, wanda kuma ita kanta ta bayyana wa duniya cewa idan an kawo mata sikirin a matsayin shi na wanda za ta kwaikwayi irin wannan karakta da take a jiki, lalle babu shakka to ba za ta amsa ta karanta ba har sai ta tabbatar da cewa wannan abu mai tsafta ne, wanda ma kar ta je ta karanta wani abu bayan haka. Wanda ta kuma shaidi masana'antar ta Kannywood din wajen ganin cewa a tsaftace suke, duk wani abu wanda yake abubuwa ne irin na banza za ka ga cewa masana'antar ba ta ta'ammali da su. Wannan ne ya ƙara ba ta ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa ita ma ta shigo wannan harka ta fim, an zo an fara damawa da ita, wanda ta bayyana wa duniya cewa a tun farkon fara fira da aka yi da ita, yanayin yadda ta tsinci kanta a harkar fim ba tare da ta yi zato kuma ta yi tsammani ba. Haka zalika yanzu haka har ta kai ta kawo ga ana kiran jarumar Momee Gombe da maman masoya, wanda yanzu haka dai ina ganin cewa a cikin jarumai mata babu wacce ta kai ta tarin masoya. Lalle babu shakka jaruma Momee Gombe tana da babban goshi, haka zalika tana da babbar tauraruwa, wanda muke ganin cewa yanzu haka jarumar Momee Gombe ta danne sauran jarumai, sauran matan gabaki ɗaya, wanda a yanzu haka da aka fito da sauran fina-finai waɗanda ake kira da series waɗanda suke zuwan mutane sati-sati, ana ganin cewa jaruma Momee Gombe ta saba fitowa a fina-finai masu waɗanda suke kawo ƙarshen su da wuri, waɗannan kuma masu dogon zango ba lallai ba ne ta fito a yanzu. Sai kuma ake ganin cewa jaruma Momee Gombe a yanzu hakan ma ita ce take taka rawar gani a fiye da sauran jarumai waɗanda suka saba da wannan mai dogon zangon, wanda kila ma sai a cikinsa ne suka fara fina-finai, wanda hakan ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki, duba da ganin cewa sauran jarumai mata waɗanda suka saba da yin fina-finai irin na kaset wanda ake sayarwa kenan a da, wanda yanzu haka idan ka duba ka hango babu su a cikin waɗannan series series da ake a wannan lokaci. Sai muke ganin cewa lallai babu shakka jaruma Momee Gombe ta yi tsawancin kwana, wanda yanzu haka ma a series ɗin da ake yi wa idan dai babu ita za a ga 'yan kallo ba su cika bibiyar al'amarin ba. Haka zalika ko da kuwa waƙa ce idan mutum yayi yana so ya bidiyon ta, to fa jaruma Momee Gombe zai ɗauko wajen ganin cewa waƙar ta yi ta ƙawata, duba da cewa jaruma ce wacce mutane suke so su ganta kuma suke alfahari da ita, wanda ko da waƙar ka bata yi daɗi ba, to idan dai har ta fito a cikin bidiyon to fa za ta yi trending ko da ko a dandalin TikTok ne da sauran dandalulluka haka na sada zumunta. Lalle babu shakka jaruma Momee Gombe ta cimma gagarumar nasara a wannan rayuwa ta ta yau da ake ciki. Sai dai fatanmu Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace a dukkanin abubuwan da muke yi, tunda dai ta bayyana wa duniya cewa ƙudurinta na alkhairi ne a dangane da wannan sana'a tata ta fina-finai.
Da sauran mata 'yan Kano da haka zalika mazan ma, Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara ba mu ikon damar riƙe mutuncinmu. Wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu domin jin yaya Momee Gombe za ta sake fitowa ta wata magana a nan gaba, wajen ganin cewa kuma mun sanar da ku masu sauraron mu ne da kullum. Ku ci gaba da yi mana comment da liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku.